الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki wanda a ƙarƙashin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah madaukakin sarki wanda ake kira da Aga Islamic Center, wanda yau muke 13 ga watan 8 shekara 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 2 shekara 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau Lahadi muna karatun littafin Adda'u Waddawa ko Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi na Al'imam Ibn al-Qayyim al-Jauziya, wanda ya rasu hijira na shekara 751, da fatan Allah ya ji ganshi da rahama. Babin da muke karatu a cikin shi shafi na 268, shafi na 268 a ƙarshen shafi na karatu cikin abin da yake kawo muna na magani na al'ishq, bayan ya kawo muna cuta na ishkusuwar ishkul lutiya, sai na kawo muna magungunan shi, wanda daga ciki yake gaya muna afat, matsalolin da za su samu mutumin da son wani abu ba Allah maɗaukakin sarki ba ya mamayi zuciyar shi da tunanin shi. Ya kawo muna daga illar da za ta same shi na ɗaya, ina ga mun tsaya a na huɗu ko na biyar, za mu tashi Alhamis ko Alhamis. Ya ce anna afati duniya wal akhirati asra'u ila ushaqi suwari minan nari fi yabisil hatab. Ya ce lallai mas'aloli a duniya da lahira sun fi gaggawan, sun fi saurin kama mutumin da zuciyarsa ta makalu da son wani abu ba Allah Maɗaukakin sarki ba, sama da yadda wuta yake cinye ƙananan ƙirare guntayen itatuwa busassu. Wa sababu zalika, dalilin da ya jawo haka, annal qalba, domin lallai ita zuciya, kullama qaruba min al-ishqi wa qawiya ittisaluhu bihi ba'uda min Allah. Yace duk lokacin da zuciya ta yi kusa da ƙaunar wani abu, ta makalu da wannan abun, tunaninta ya koma kan shi, wa qawiyat tisaluhu bihi, alakarta da abin ya ƙara ƙarfi.
Ba'uda min Allah, to sai ta ƙara nisa da Allah Maɗaukakin sarki. Fa ab'adul qulubi min Allah qulubu ushaqis suwari, domin zukatan da suka fi nisa da Allah su ne zuciyoyin da ƙauna ta cika su, ta mamaye su, sai ya zama da tunaninsu da lissafinsu da kai kawansu duka akan abin da suke ƙauna ne, sun yi nisa da Allah Maɗaukakin sarki. Wa idza ba'uda alqalbu min Allah taraqathu al-afatu. Yace idan zuciya ta yi nisa da Allah, to mas'aloli za su yi ta ƙwanƙwasa ma wannan zuciyar ƙofa, wannan fitinar ta shigo, wancan matsalar ta same ka. Kullum kana cikin matsaloli a rayuwa, ka kau da wannan, ka ta da wancan, sai ya zama ka shagaltu da su, baka samu lokacin da ka yi concentrating zuwa ga Ubangijinka ba, baka samu damar da ka samu nitsuwa tare da Allah Maɗaukakin sarki a cikin rayuwarka ba. Wata wallahu shaitanu min kulli nahiyatin, shi kuma shaiɗan a lokacin sai ya zo maka ta kowane ɓangare, saboda abin da yake jira shine nisanka da Allah. Da zarar ɗan adam ya matsa kusa da ubangijin shi, to shaiɗan kuma zai kusance shi a lokacin. Wastaula alaihi, sannan kuma zai mamaye ka. Lam yada adhan yumkinuhu isaluhu ilaihi illa awsalahu, zai zama babu wani cutarwa wanda shaidan zai iya yi maka face sai ya maka wannan cutarwa din, saboda cikan ƙiyayyarsa gare ka da kuma samun dama. Ta ina ya samu daman? Shine lokacin da kai nisa da Allah Maɗaukakin sarki, domin Allah Maɗaukaki shi yake baiwa mu'minai kariya dangane da fitintinu da sharrurruka na shaitan. In ba don haka ba, ɗan adam ba zai iya da shi ba. Amma sai Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, Allah shi yake ba da kariya ga waɗanda suka yi imani. To da zarar ka ne santa da imani, yanzu an barka da shaidan, kuma babu ta inda za ka iya da shi ko ta wani ɓangare. Annabi Adam alaihi salam yana daga cikin mafi kaifin hankali cikin halittun Ubangiji, wanda malamai suka cinga kwatanta hankalin shi da irin naka, bambancin shine kamar ruwan teku da kuma tofi na yawu da za ka yi, haka hankalin shi yake da hankalinka. Amma Iblis bai gushe ba yana kai kawo sai da ya ruɗi annabi Adam alaihi salam, ya fidda shi daga cikin gidan aljanna. Wannan zai tabbatar maka da cewa ashe mumini ba zai iya kuɓuta daga fitintinun shaidan ba sai in Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi kariya da gudunmuwa. So shi yasa ne yake cewa da zarar ka rabu da Allah, so dama su shaidanun suna nan sun ɗana tarko, suna jira su ga bawan da zai yi nisa da Ubangiji domin su kai masa farmaki, attack ɗin da ba zai iya kubucewa daga hannunsu ba. Shine ce to daga nan ba wani cutarwa da ka sani a duniya face sai shaidan ya haɗa ka da wannan cutarwan. Fama dhannu bi kalbin tamakkana minhu aduwwuhu wa ahrasul khalqi ala ghayyihi wa fasadihi. Yace ya tunaninka dangane da zuciyar da ta faɗa hannun mafi ƙinta a duniya? Duk wani wanda zai ƙika ɗan adam ko ba ko ma waye, a bayan shaidan yake. Shaidan shi yake da ƙiyayya mafi girma a kanka, number one. So sai ka faɗa hannunsa, wanda shi daman gurin shi mafi girma a duniya shine ya lalata al'amarinka. Ba burin shi a duniya ya ciyar da rayuwan shi gaba ko yana da wani target na wani abun duniya da zai samu ya tara ko mulki ko me ba. Shi iya matsayin shaidan a wurin shaidanu shine iya ɓarnar da ya wa ɗan adam, iya fitinar da ya jefa a cikinka. Shi yasa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba sa wa'adin jinkiri, za a jinkirta mishi, sai yake ɗaukan alƙawura cewa a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna dhurriyata.
Ya ce Allah, kaga wannan da ka fifita shi a kaina, to in dai har ka jinkirta mini zuwa tashin alkiyama, sai ya yi rantsuwa ya ce wallahi sai na yi fata-fata da zuri'ar shi, sai na yi barna mai girma a cikinsu. So shine ke cewa me tunaninka ga zuciyar da ta fada hannun mafi ƙinta a duniya, wanda ya fi kwaɗayin ya ga ya mata ɓanna, sai kuma ga zuciyar a hannunsa sai yadda ya da ita. Wa ba'uda minhu waliyuhu, kuma duk lokacin da ka fada hannun shaidan to ka san kuma kayi nisa da Allah, kuma Allah shine mai baka kariya, sai zama mai tsaronka, kayi nisa da shi kuma ka zo hannun makiyinka. Wa man la sa'adata lahu wala farha wala surura illa bi qurbihi wa wilayatihi. Ka rabu da wanda baka da wani farin ciki, baka da wani jin daɗi face sai ta hanyar samun kusancin shi. Asadis, mas'ala ta shida, annahu idza tamakkana min alqalbi wastahkama wa qawiya sultanuhu afsada dhihna. Yace lalle da al'amari yake, idan soyayyar wani abu ya mamayi zuciyar mutum, ya zama shi yake da control naka, duk faɗi tashinka akan ka cimma wancan abin da kake so, mafarkinka akan wannan abin da kake so, in ka zauna kai kaɗai ba kowa ma tunaninka inda za a zo a duba akan wancan abin kake tunani. Ya ce afsada dhihina, to farkon abin da wannan soyayyar za ta fara ma shine za ta lalata kwakwalwanka, za ta lalata tunaninka. Wa hadatha alwaswasa, ta haifar maka da waswasi. Wa rubbama alhaqa sahibahu bil majanini, kai soyayya ma har takan iya jefa mutum cikin zurin mahaukata, bi ma'ana ta mayar da shi tababbe, alladhina fasadat uquluhum, wanda zuciya hankulansu ya lalace, fala yantafi'una bihi, hankalin baya musu amfanin komai. Wa akhbarul ushaqi fi dhalika mawjudatun fi mawadi'iha. Yace labaran waɗanda suka gamu da mas'ala ta fadawa tarkon son wani abu yana da yawa. In ka je ka duba cikin littattafai da aka hikaito mas'alar da son abu, zuciyar kai makalu da son wani abu ya mamayi zuciyar, fitinar da zaka fada a cikinta, ya ce akwai labaran wayanda suka fada ciki. Bal ba'dha mashahadun bil iyani, ya ce wasu ma idanuwa sun shaida da su, bi ma'ana akwai wanda sun gansu da idonsu. Wa ashrafu ma fil insani aqluhu, ya ce mafi darajar abin da ɗan adam ke tare da shi shine hankali. Duk cikin ababen da kake tattare da su a jikinka, hankali shine mafi darajan wayannan ababen. Wa bihi yatamayyazu an sa'iril hayawanati, da hankali ne kake bambanta da sauran dabbobi. Fa idza udima aqalahu iltahaqa bil hayawanil bahima. Yace idan mutum ya rasa hankalinsa, to yanzu kuma ya shiga cikin jeren giyar dabbobin dawa, dabbobi wayanda suke ba su da hankali, ya shiga cikin layinsu, saboda dama bambancin da su shine wannan hankali din. Yace bal rubbama kana halul hayawani aslaha min halihi, ya ce kai sau da yawa ma sai ga halin wasu dabbobin ya fi halin wasu wanda ba su da hankali din. Saboda dabbobin zaka ga suna gudun abin da zai cutar da su, wata ma ba ta yadda ya kusa da ita. Dan adam da zaka shiga cikin daji barewa ta hango ka, ba za ta yadda ku yi kusa ba saboda gudun cutarwa, saboda nisantar tsakaninta da abin da take tunanin zai cutar da ita tazara ne mai nisa. To amma dan adam idan ya rasa hankalin shi ko hankalin ya daina aiki, sai kaga shi da kansa yake faɗi tashi ba dare ba rana, sai ya sayo ma kanshi abin da wannan abin shi zai hallakar da shi, wannan abin shi ne zai cutar da shi. To dama ta yaya zai yi ya gane abin da zai cutar da shi? Aikin hankali ne, hankali ake aunawa da shi. A baya bamu ya ce mizani ne guda biyu, hankali da shari'a. Saboda shi shari'a da ya zo gaba ɗaya ababen da za su cutar da kai su ya hana ka, ababen da za su amfane ka su ya ɗora ka a kansu. To dama kuma wannan shine aikin hankali a jikin ɗan adam. Shi yasa da hankali da shari'a suke tafiya tare. Shi yasa a shari'a Da zarar mutum ya rasa hankalinsa, manzo Allah ya ce an ɗauke alkalami a kansa, yanzu duk abin da zai yi ba lada, babu zunubi. To me ya jawo ashe daman za a yi hukunci akan bayi ranar alkiyama? Hankali. Me ya jawo za su tafi wuta? Saboda hankali. Me ya jawo za su tafi aljanna? Saboda hankali. Wanda ba ba shi hankali ba, ba a masa wannan shari'a din. Wannan hankalin kuma, kamar da muke gani a zahiri, shi yake hana mu ababen da za su cutar da mu. Yanzu da za a zo a baka guba, a ce, "Malam, bismillah, sha wannan guba ne," sai ka ce ba ka sha ba. Saboda me yasa? Hankalinka zai gaya ma wahalar da za ka sha bayan ka sha wannan guban, ko? So aikin hankali kenan. So shari'a kuma shine a sama da hankali wajen tabbatar maka da ababen da za su amfane ka da kore ababen da za su cutar da kai. Ya ce, wa hal azhaba aqla majnuni Laila wa adrabihi illa bidhalika? Mala ya ce, kana tsammanin akwai abin da ya tafiyar da hankalin wani mutum da ake kiransa Majnunu Laila da mutane ire-iren shi in ba irin wannan ba, in ba soyayya ba? Majnunu Laila mun ta karanta baitukansa a baya, ko? Mala ya ta kawo muna baitukansa, wanda ya ƙare rayuwar shi wajen soyayyar wata, wanda tun yana ƙarami yar babban shi ne, ya tashi tare da ita, suke zuwa kiwo tare da ita, suke zuwa ko'ina, sai soyayyar ta ya kama shi. Shi yasa yake cewa atani hawaha qabla an a'rifa al-hawa, ko fasadafa qalban khaliyan fatamakkana. Yace soyayyar ta ya zo mishi lokacin ba son komai a cikin zuciyarsa, sai soyayyar ta ya dace zuciyar empty ne, shikenan sai ya samu wuri ya mamaye, sai ya zauna, shi yasa ya gagara fita. So shine a baya mala yake gaya mana, kai ƙoƙari son Allah ya cika zuciyanka, ya zama kowane lungu da sako tunanin Ubangiji ne da ƙaunar shi da godiya da tawakkali a cikin zuciyarka. To in wani abun ya zo, sai ya rasa gurbin da zai shiga. Amma ya zo ya samu zuciyar wofantacciya, ba komai a ciki, to sai kaga son wani abun da bai taka kara ya karya ba, wani abu na rayuwa wanda nan gaba kaɗan ba kai ba abun, sai kaga ka ƙare rayuwan kuma akan shi. Up and down haka, sai kaga duka akan shi. Aksarin lokacinka, inda za a buga ma lissafi, sai kaga mafi yawan lokacinka akan wancan abun ka ƙarar da shi. Kuma alhali a gefe guda akwai abin da da ka so shi, wannan soyayyar za ta maka amfani har abada, ba za ta yanke ba, shine Allah Maɗaukakin Sarki. Da wancan lokacin kai wa Ubangiji hidima da shi, da Allah Maɗaukakin Sarki zai baka rayuwar da ba za ta yanke ba cikin ni'ima har abada. So shi sa yake cewa abin da ya tafiyar da hankalin Majnunu Laila kenan, ya zama ya fada cikin tsananin ƙaunarta, har ma yake cewa saboda tsananin ƙaunarta, ita kuma ba ta son shi, sai tana wulaƙanta shi. Ya ce sai zama shi ma yana son ya wulakantar da kanshi saboda ya ga tana son ya wulaƙanta. Ya ce ya zama makiyan shi ma sai ya dinga son su saboda abin da suke mishi shi Laila take mishi, sai ga sun yi kama da Laila ta wannan ɓangaren. So da haka sai su ma yana ƙaunar su. So wannan inda ya kai matuƙar ƙoli kenan wajen tunani da komai dangane da ita. Shi ne yake cewa kama kila, kamar da aka ce da shi, qalu juninta biman tahawa fa qulta lahum al ishqu a'zamu mimma bil majanin. Yace lokacin da wasu suka ce da shi kaman ka samu taɓin hankali dangane da wannan soyayya, wannan ƙauna da kake, sai ce da su ai ita ƙauna ta fi girman matsalar ta ya fi girman abin da ke tare da mahaukata. Bi ma'ana haukan mahaukaci yana da sauƙi akan haukan wanda yake na ƙauna ne. Yace al-ishqu la yastafiqu ad-dahra sahibuhu wa inna ma yusra'u al-majnun fil hini. Yace domin shi mai begen wani in ya fada ƙaunan, to zamanunnuka ba zai farka ba, bi ma'ana haka zai ta wahala, ya ta kashe kanshi akan abin da yake so, ya hana kansa yanci, abin da ya buga ya samo ya kai ma abin da yake ƙauna. In ya zauna shi kaɗai yana tunanin abin da yake ƙauna, in ya yi bacci ya mafarkin abin da yake ƙauna, in ya farka daga bacci ya tashi kaman an sa zuciyarsa a cikin wani keji ne.
Alhali abin da yake ƙaunan shi kuma yana cikin 'yancinsa. Ya ce wani ba zai tashi farkawa ba har sai mutuwa ta cimmo shi, har sai lokacin da mutuwa ta kama shi, sannan ya farka daga halin da yake ciki. Malaci sabi'u, mas'ala ta bakwai da zaka iya samu in ka fada ƙaunar wani abu ba Allah ba, annahu rubbama afsadal hawasa aw ba'daha. Yace ita tsananin soyayya takan lalata gaɓoɓin ɗan adam ko kuma ta lalata wasu cikin gaɓoɓin, imma ifsadan ma'anawiyan aw suriyan. Yace ko lalata shi na ma'ana. Me ma'anan lalatawa ta ma'ana? Ya zama ƙwaƙwalwa da kake da ita, maimakon za ta yi ta lissafin ababen ci gaba na rayuwa, za ta yi ta maka planning matsayi da za ka samu bayan mutuwa, gidan aljanna, kama kanka babban shirin rayuwarka. Amma sai ya zama ita kwakwalwan sai ta ƙare a lissafin wancan abin da kake son. Kaga ta lalata ma ƙwaƙwalwa ma'anawiyan. Idanuwanka ya zamanto ko kai kaɗai kake, abin da kake ƙaunar nan shi kake ganin surar shi a hoton idanunka, ya lalata maka ma'anawiyan. Ya ce au suriyan, ko kuma a zahiri halittar gabar kaga ta lalace. Amma alfasadul ma'anawi, ya ce amma lalacewa ta ma'ana, fa huwa tabi'un li fasadil qalbi, shi wannan yana bin lalacewan zuciya ne. Idan ka kamu da son wani abu, zuciyarka ya makalu da abun, ya zama bai tunanin komai sai abun, to gabobinka sai zama ba za su iya yin wani aikin alkhairi ba, kullum kana kan wancan abin ne. Fa innal qalba idza fasada fasadatil aynu. Yace domin duk lokacin da zuciya ta lalace, to ido yana lalacewa. Zuciya ba ta da kyau, to ido ba zai dinga ganin alkhairi ba, zai ga duk ababen da yake gani haramun ne, ababen da yake gani marasa kyau ne. Gwargwadon lalacewan zuciya, gwargwadon lalacewan ido. Wal udhunu, haka kunne, gwargwadon lalacewan zuciya haka kunnuwa, ababen da za su ji. Wal lisanu, haka harshe, maganganunsa su zama marasa alkhairi. Fayaral qabiha hasanan minhu, har mutum sai ya wayi gari saboda lalacewan ido da ji da kaza, sai ya dinga ganin abu marasa kyau da ke tattare da abun da yake so, sai ya dinga ganin shi mai kyau. Wa min ma'ashuqihi, ya dinga gani daga wajen abin da yake kaunan duk abin da yake tattare da wancan, ko da wahala yake akan abin, sai ya dinga ganin wannan wahalar ita ce buƙatar shi, ko wannan shine jin daɗin sa. Kama fil musnadi, kamar yadda zo a cikin Musnad marfu'an daga Annabi sallama, hubbuka shay'a yu'mi wa yusimmu. Yace son ka ga abu yakan makantar da kai, ya kurmantar da kai. Ai ta ce maka wannan abun matsala ne, ka bar wannan abun, ka rabu da shi, damuwa ne, ko ba za ka ji ba. Su kuma waɗanda suke gaya maka sun hango, amma kai baka hango ba, saboda me yasa baka gani? Su kuma suna gani, kuma da suka gani kai baka gani ba, suka gaya maka, nan ma kunnenka ba su san ya toshe ba. Yadda idonka ya toshe baka iya ganin wannan fitinar ba, to haka kuma kunnuwar kama suka toshe. Shi yasa yan wuta suke cewa wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Suka ce da a ce law kunna, da mun kasance a duniya, nasma'u, muna ji. Ta ai ba kurame suka rayu a wannan rayuwan ba, suna da, amma gaskiya ne ba su. Au na'aqilu, suka ce ko da muna da hankali muna iya hankaltar ababe, alhali ba mahaukata ba ne a duniya. Sai suka ce ma kunna fi ashabi sa'ir, da ba mu zama a cikin yan wuta na sa'ir ba. Haka wani zai rayu a wannan duniyar, akwai kwakwalwar amma ba hankali, baya ji kuma baya gani. Yace fa huwa yu'mi ainal qalbi, shi soyayyar abu sai ta makantar da idon zuciyarka, an ru'yati masawi'il mahabubi, sai ta makantar da idon zuciyanka daga ganin munin wannan abin da kake ƙauna. Fala tara al'ainu zalika wa uyubihi, idonka ba zai ga aibinsa ba, ba zai ga munin wannan abin ba. Fala tara al'ainu zalika, ido ba zai ga haka ba.
Wa yusimmu udhunahu anil isgha'i ila al-adli fihi, kuma sai ya toshe maka kunnuwanka, ba za ka iya karkata zuwa ga adalci a cikin wannan abun ba. Fala tasma'ul udhunu zalika, sai ya zama ido ba zai taba ji ba. Duk yadda za a ce maka abu kaza yana da matsala, yana da illa kaza, ai ta lissaftawa, sauti kawai kake ji ke shiga kunnen ka, baka gane matsalar da ake faɗa. Shi yasa idan ko ɗan adam ne, a lokacin da wani yake cikin tsananin ƙaunar wani, sai ga ko me za a gaya mishi akai ba zai yadda ba. Amma da za su zo samu matsala, ƙaunar ta fita a zuciyan shi, sai zo ya ce ai ban san haka wane yake ba, ashe kaza yake, ashe yanzu ne ya gani, saboda ƙaunar ta fita a zuciyan shi. Amma lokacin da zuciyarsa take cike da soyayyar shi, baya ji baya gani a kansa. Ya ce warragabatu tasturul uyuba, shi kwaɗayin abu, in zuciyarka ya makalu da kwaɗayin abu, to yana rufe maka aibobin da ke cikin wannan abin. Mulki ne, komi aibin da ke ciki ba za ka gani ba, idonka kawai zai rufe akan sai ka yi wannan mulki din. Wani sai bayan ya gama, sai lokacin da aibobin suka kama shi, sannan sai ya zo yana ta buga lissafi akan matsalolin da suka same shi. Ya ce farragibu fi shay'i la yara uyubahu, duk mai kwaɗayin wani abu baya ganin aibin abin da yake kwaɗayi, hatta idza zalat ragabatu, har sai lokacin da kwaɗayin ya ƙare ya rabu da shi, fihi absara uyubahu, a lokacin sai ya fara gane aiboban abun. Fa shiddatu ragabati ghishawatun ala al-aini, so don haka tsananin ƙaunar abu yana jawo yana akan idanunka, bi ma'ana idonka ya rufe baka gani. Tamna'u min ru'yati shay'i ala ma huwa bihi, shi tsananin ƙauna yana hana ka ka iya ganin abu a yadda abun yake. Shi yasa ake cewa yana makantar da ido, don za ka ga abun amma ba a yadda yake ba, duk illar da ke cikin shi ba za ka gane ba. Ya ce kama ƙila, kamar yadda aka ce hawaituka id aini alaiha ghishawatun falamman jalat qatta'atu nafsi alumuha. Hawaituka id aini alaiha ghishawatun, ta ce wai na yi soyayyarka lokacin da idanuwa na suke a rufe ba na gani, shi yasa nake son ka. Falamman jalat, amma lokacin da rufewan idon nawa ya yaye, qatta'atu nafsi alumuha, sai na zo na yi attacking raina, ina ta tuhumanta, me yasa za ki so wane, me yasa za ka yi kaza, me za ka yi da wane, me dalilin kai ta tuhumar ranka akan abu, amma lokacin da kake cikin son baka gani. Ya ce wa dakhilu fi shay'i la yara uyubahu, in kana cikin abu to ba za ka ga aibin abun ba. To shi mai soyayya kamar yana shiga cikin wani kwantena ne, ba zai san aibin da ke tattare da wannan kwantena din ba. Wal kharij minhu alladhi lam yadkhul fihi la yara uyubahu, ya ce haka kuma wanda bai shiga cikin abu ba shi ma baya sanin aibin shi. Wanda bai san illar kamakalu da son wani abu baka san illar da ke cikin shi ba. Shi kuma wanda yanzu yake kan so ɗin, son ya rufe mishi ido, shi ma baya ganin aibin wannan abin. Ya ce illa man dakhala fihi thumma kharaja minhu, sai wanda ya shiga sannan kuma ya fito, shi yake gane illar abun. Wanda ya bata lokaci akan son wani abu, bayan ya gama yanzu kuma sai aka zo amfanin abun babu, abun ya ƙare, shi kuma ya yi gaba, to sai a lokacin zai fara zargin kanshi, me yasa ya bata lokacin shi akan abu kaza, me yasa ya yi abu kaza. Kila da dan makaranta ne zai kare a soyayyar wata a makaranta, bai yi karatu ba, bai komai ba, ya gagara, duk sauran abokan karatu aka gama aka bar shi, bayan shekara 20 30 zaka ga ya yana zargin kanshi, yana nadama akan wayancan ababen da ya gudanar wa kanshi. Su haka kuma a cikin rayuwa, wanda bai mutu ba bai san illar ba, wanda mutuwa ta kan mishi shi kuma sai ta zargin kanshi akan abubuwan da ya bata ma kansa lokaci a cikin rayuwarsa. Ya cinye lokacin shi kan kaza da kaza da kaza, yau kuma duk sun zama ba komai ba a wurin shi. Yace wa lihadha kana sahabatu alladhina dakhalu fil islam ba'da al-kufri khayran min alladhina wulidu fil islam. Yace shi yasa sahabbai wanda suka shiga musulunci da kansu da kafafuwansu suka fi alkhairi akan waɗanda aka haife su a cikin musulunci, saboda su sai ba su ɗauke shi komai ba, Su kuma wayancan sun san irin abin da suka baro a baya, da suka zo sai suka ga haske. Wanda bai san duhu ba, kullum a haske aka haife shi, baya sanin amfanin haske din, bi ma'ana baya sanin girman ni'iman haske din. Amma wanda daga duhu ya samu haske, to shine yake gane amfanin shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake halitta mana ababe bibbiyu ko yunwa da koshi, duhu da haske, kishi da koshi da ruwa. Kowane abu zaka same shi haka, jinya da lafiya. Saboda da wannan zaka gane amfanin wancan din. Ya ce to wanda su a musulunci aka haife su, shi yasa ba su san komai akai ba. Qala Umar bin al-Khattab radiyallahu an, Sayyidina Umar Allah ya kara mishi yadda yake cewa innama tantaqidu ura al-islam urwatan urwatan idza wulida fil islam man la ya'rifu al-jahiliya. Sayyidina Umar ya ce za a zo a dinga kunce igiyar musulunci kulli bayan kulli idan aka haifi waɗanda ba su san jahiliya ba. Bi ma'ana ya zama duk cikin musulunci waɗanda aka haife su ne, waɗanda ba san jahiliya ba babu, to za su yi ta warware musulunci din kulli bayan kulli. Ya ce wa amma fasadul hawasi zahiran fa innahu yumridul badana wa yunhikuhu wa rubbama adda ila talafihi. Ya ce amma makaluwa da son wani abu yakan lalata gaɓoɓi a zahiri, kaga mutum har ba shi da lafiya saboda tsananin son wani abu, ya zama bai jin daɗin rayuwar, sai na ji a takure, ya lalata masa gaba. Wa rubbama adda ila talafi, yace kai soyayya ta kan kai mutum har ya rasa ransa saboda jinya. Kama huwa al-ma'rufu fi akhbari man qatalahumul ishqu, yace kamar yadda wannan sanannen abu ne cikin tarihin da yawa wanda ƙaunar wani abu ya halakar da su. Wa qad rufi'a ila ibn Abbas wa huwa bi Arafata shabun. Yace Abdullahi ibn Abbas wata rana yana Arfa, sai aka zo mishi da wani matashi. Kadin hala hatta ada jildan ala azmin, sai ga matashin nan ya rame har ya zama fata ne kawai akan kashi. Faƙala ma sha'anu hada, ya ce me yake damu wannan? Qalu bihi al-ishq, suka ce ai ishq bi ma'ana so ne kawai ya kama shi, ƙauna ne, bai iya ci bai iya sha saboda halin da ya fada ciki. Wanda yake kaunan kuma ba ta kaunan shi, shi kuma ya fada cikin tunani, ba ci ba sha. Faja'ala ibn Abbas yasta'idhu billahi min al-ishqi ammata yawmihi. Abdullahi ibn Abbas a wannan arfan, a wannan yinin shi kawai yayi ta roƙon Allah, Allah ya tsare shi daga cutan makaluwar zuciya da son wani abu. Allah ya raba zuciyan shi kar son wani abu ya kama zuciyan ya mamaye ta. Shi yasa bayan muka karanta shi wannan fitinar har ya fi sauran laifuffuka, saboda shi in ka kamu da wannan ƙaunar to za ka fifita abin da kake so har sama da Allah. Da za a ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi kaza ko wannan lokacin da Ubangiji, za ka ga kana gabatar da wancan abin da kake so. So na har ya fi sauran kaba'irai su alfasha da sauransu, saboda shi matsayin shi matsayi ne na shirka a wurin Allah. Shi Allah Maɗaukakin sarki bai yadda halittan shi da ya halitta ya ɗau nauyin halittan ya so wani abu halitta ɗan uwan shi sama da wanda ya halicce shi ba. Dole ya zama Allah Maɗaukakin sarki shine na farko a wurin soyayya. So menene zai tabbatar maka da Allah ka fi so akan komai? Shine duk abin da ya shafi Ubangiji zaka ga kana gabatar da shi, shine a gaba. Duk abin da Allah ya ce a bari, in kowa zai ce yana so, ba za ka so wannan abin ba, ba za ka tafi zuwa ga wannan abin ba. Wanda kamar da muka ta karanta baya shine jarabawa da Allah ya ta yi wasu Annabi Ibrahim akan mas'ala ce ta so. Allah Maɗaukakin sarki ya dubi wani abin da suka fi so ya ba su zaɓi tsakanin shi da wannan abin, kamar yadda Annabi Ibrahim ya zaɓi Allah akan mahaifinsa, ko ya rabu da mahaifin. Lokacin da ya ce a raghibun anta an alihati ya Ibrahim la illam tantahi la arjumannak wa hajurni maliya qala salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum. Yace zan rabu da ku, Haka ya rabu da mahaifin, ya kaurace, hijira, ya koma wani waje, tare da yadda kuma muka ji son ƙaunar da Annabi Ibrahim yake wa mahaifinsa, ko yadda yake rarrashin shi: "Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati la ta'budi shaytan. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman." Wannan tsananin ƙauna, amma da baban ya ƙi, finally sai ya haƙura da baban, ya ɗauki Allah Maɗaukakin Sarki. Ya je can aka sake bashi jarabawa ta biyu, lokacin da ya tafi ya baban bai da ɗako ɗaya, sai kuma ya zo yana gurin samun haihuwa, sai aka bashi Ismail. Ismail ya taso, sai hankalinsa ya kama Ismail sosai, ga ɗa mai nagarta abin ƙauna, sai kuma Allah ya ce yanka shi. Nan ma ya ce: "Inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin." Nan ma ya gamu da wannan jarabawa. Dubi Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma dubi yadda yake son ɗansa: "Ya bunayyar kab ma'ana." Yana rarrashin ɗan, amma ƙarshe shi ma haka ya haƙura da shi. So shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce: "Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah." So shi yasa malike muna karatu musan muhimmancin so. Ka yi ƙoƙari ka cika zuciyarka da soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki. Ko ina kake kana tunanin Allah, ya zama tunanin Allah ya mamaye rayuwanka. Allah Maɗaukakin Sarki ko ni'imomi da ya yi maka na rayuwa, in dai za ka dinga gode mishi a kai, to ba za ka rabu da tunanin shi ba. Saboda duk wani abu da za ka aiwatar sai ka ga a ƙarƙashin ni'imar Allah kake, kuma wannan ni'imar ta cancanci yabo da godiya a kai. To ta ya za ka manta? Daga wayewan gari ni'imomin Allah za su dinga jeren giya a kanka. Wannan ni'imar shi yasa Allah ya ce: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Allah ya ce ko kun ce za ku ƙirga ni'imar Allah, ba za ku iya ba. Innal insana la zalumun kafur. Yace: athamin anna al-ishqa kama taqaddama. Yace mas'ala ta takwas, ka tuna cewa kamar yadda muka gabatar cewa shi abin da ake kira so huwal ifratu fil mahabba. In an ce so ya kai matsayin da za a kira sa al-ishqu, shine al-ifratu fil mahabba, soyayyar da mutum ya wuce gona da iri, bi ma'ana soyayyar da kai zurfi a cikin ta, ya zama kwakwalwanka bai iya rabuwa da tunanin wannan abu. Yace bi haythu yastawli al-ma'shuqu ala qalbi al-ashiqi, ta yadda shi wanda ake son zai mamaye zuciyar abin da yake son shi, ya zama wanda yake son an mamaye masa zuciya, hatta la yakhluwa min takhayyulihi wa dhikrihi wal fikri fihi, har sai mutum ya zama tunanin shi da ambaton shi, lissafin shi duka akan wannan abin da yake so ne. Kuma kamar da muka karanta a baya, wannan abin ba lallai zama ɗan adam kawai ba, kowa da irin nashi. Wani mulki ne yake so, ya zama gaba ɗaya tunaninsa akan mulkin nan ne, baya iya raba kwakwalwansa da tunanin mulkin, hiransa akan maganan mulkin ne kawai. Wani dukiya ne, wani kadarori ne, wani mutum ne, wani mata, kowa da irin nashi. Yace bi haythu la yaghibu an khatirihi wa dhihnihi, ta yadda shi kansa mai soyayyar ba zai iya batar da abin da yake so daga kwakwalwan shi ba. Shi yasa wani lokaci ko sallah ka zo za ka yi gani da Allah, sai ka ga idan akwai abin da ka tisa a gaba kake son cimma, ko ka kabbarta sallah sai ka ji tunanin abun ya zo maka. Ga ka gashi kana gani da Allah fa, amma hankalinka baya wurin Allah ne, sai ka ka tafi wancan abin, kana wancan lissafin. Haka nan kuma wanda Allah ya mamaye zuciyansa, shi kuma sai kaga ko wata harkar duniya ke, wani kasuwa ke saye da sayarwa, amma yana tunanin Ubangiji, yana magana da kwastoma, amma tunanin Allah Madaukakin Sarki yana ɗauke hankalinsa, yana tafiya. Yace fa inda zalika tashtaghilu nafsu an istikhdami alquwwati alhayawaniyya wan nafsaniyya Fatata'attalu tilka alquwwatu fayahduthu bi ta'tiliha min al-afati ala al-badan. Yace to shi so, kamar yadda ya faɗa, shine abin da zai mamaye zuciya, ya zama kai kanka ba za ka iya raba zuciyarka da tunanin wannan abin ba. Yace to in ka kai wannan matakin, ya ce to a lokacin ranka zai shagaltu da amfani da ƙarfin shi wanda ake kira hayawaniya, shine ƙarfin gaɓoɓi, wan nafsiya, da ƙarfi ta tunani. Zai zama da ƙarfinka na gaba yana kan wannan abin, duk faɗi tashinka akan wannan abin. Tun safe ka buga ka fita ka je hidima ma abin da kake ƙauna, haka kuma tunaninka da lissafinka akan abin. Ya ce daga nan ne sai ga mutum ya watsar da ƙarfi na gangan jikinsa da na tunaninsa, ba zai amfani da su wajen abin da zai gina rayuwarsa ko ya kawo masa ci gaba nan gaba ko bayan mutuwansa ba. Fa ya hadusu bi ta'tiliha min al-afati ala al-badani. So wannan watsar wanda ya sai kaga ya samu matsaloli a jikinsa, wa ruhi, ruhinsa ya samu matsala. Ma ya izu dawa'uhu, abin da zai ba da wahala yin maganinsa, wa ya ta'azzaru, abin da zai gagari a yi maganinsa. Fatatagayyaru af'aluhu, ya ce sai kaga ayyukan mutum sun canza, wa sifatuhu, siffofinsa sun canza, wa maqasiduhu, tunaninsa ya canza. Da mutumin kirki ne, kullum aikin alkhairi, kullum an sansa da alkhairi, tunaninsa in ya zauna ya zai gina rayuwarsa, ya zai taimaki al'ummansa, ya zai haɗu da ubangijinsa lafiya. Amma ya gamu da wani abun da ya ɗauke hankalinsa wajen soyayya, sai da tunaninsa da aikinsa sai ya canza. Wa yahtallu jami'u dhalika, ya watsar da duka wayancan. Fata'jizul basharu an salahihi, kuma sai ka samu ba wani ɗan adam da zai iya janyo sa, saboda abu ne na ƙwaƙwalwa da zuciya. Ba za ka iya jawo mutum ba, sai dai ka masa bayani, amma ba za ka iya shiga zuciyarsa ka cire masa tunanin wani abun ba. Ko da mahaifinsa ne da ya fi kowa ƙaunansa ko mahaifiyansa, sai dai su ba shi shawara: wannan abin da kake ta wahala a kai, kake fo a kai, kake ta yi, ƙarshe ba zai haifar maka da ɗa mai ido ba. Amma in ya ki, ba yadda ka iya. Ya ce kama kila, kamar yadda marubutan Larabci suke cewa: alhubbu awwalu ma yakunu lujajatun ta'ati biha wa tasuquhu al-aqdaru. Suka ce alhubbu, shi so da kake ga ya kama zuciya, awwalu ma yakunu lujajatun, ya ce farkonsa kafewa ne, ka kafe kana son wani abu. Ya'ti biha wa tasuquhu al-aqdaru, ya ce abin da ke kawo shi kuma kaddara. Wataƙila kana zaman lafiyan ka, kana mutu, sai ka ce bari in je wuri kaza, kana zuwa sai ka gamu da wani abun da kake so, ko bari in haɗu da wani, sai ka haɗu da shi, shi kuma sai ya ɗora ka akan ƙaunar wani abu, shikenan sai ka kifu akan son wannan abu. Yace hatta idza khada al-fata lujaj al-hawa ja'at umurun la tutaqu kibaru. Yace daga ka fara daga ƙaunar abin, ka kafe akan abin, har sai kaga kuma mutum ya fada cikin tekun son wannan abun. So daga nan kuma sai ya fara bullo da wasu manya-manyan al'amuran da ba za a iya da su ba akan soyayyar wannan abin. Kaji wani ya kashe wani, kaji wani ya hallaka wani, duk fa akan son wani abu ne. Ba wanda yake wayannan fasadin barnan. Kaji wani yana harkan ɗauke mutane ai ciniki, duk akwai abin da yake so, duk soyayya ne suke haifar da wayannan fitintinu. Inda zuciyar mutum za ta zama fariga, ba son komai a cikinta, to son Allah Maɗaukakin Sarki zai mamaye ta. Idan son Allah Maɗaukakin Sarki ya kama ta, ba za a samu duka wayancan barnan ba. Amma da kaga ya kashe wani abu a cikin, akwai abin da yake so cikin halittun Allah. Wanda kaga ya shiga harkan sata, harkan kaza, harkan kaza, duk soyayya ne. Ba wani mai barna a ban ƙasa face dalilin son shiga wani abu. Yace wal ishqu mabadihi sahalatun hulwatun. Yace ita soyayya farkonta tana da sauƙi, a cikin kankanin lokaci za ta kama zuciyar mutum. Hulwatun, sai kuma mutum ya dinga jin daɗinta. Wa awsatuhu hammun wa shugulu qalbin wa saqamun. Yace in aka je tsakiyar soyayya kuma, to fa hidima ne da shungulla, sai ka dinga ma abin da kake so din hidima, ya zama baka zaune, baka kwance, wani bacci ma ya gagare shi. Yace wa akhiruhu atabun wa qatlun, ƙarshensa kuma hallakarwa ne da kisa. Ƙarshe abin da zai faru in ka ci gaba a kan shi, sai ya zamanto ka hallakar da rayuwanka. Illam tatadarakuhu inayatun min Allah ta'ala, sai dai wanda Kulawa daga Allah ta taro shi bayan ya fada wannan tarkon, kaga ya dawo, to wanda Allah Maɗaukakin sarki ya taro shi ne kawai. Kama kila, kamar yadda aka ce: wa ish khaliyan fal hubbu awwaluhu al'ana wa awsatuhu saqamun wa akhiruhu qatlun. Yace wa ish khaliyan, ka rayu da zuciya empty, kar ka ɗauki wani abu ka makala wa zuciyanka kai ta wahala, abun ya hana ka rayuwa mai inganci. Duk wani abun da zaka kifa ma zuciyanka cewa wai sai ka cin mishi, to zaka mishi wahala, kuma ba za ka same shi yadda kake so ba. Ba wani ɗan adam da ya samu rayuwa ya ce ya cimma burinsa yadda yake so a yau, sai dai kowa na fata ne, da mai ɗan kankani da mai tsaka-tsakiya da mai babban, dukansu kowa na fatan a zo ran da zai huta a cikin rayuwa ko kuma yana ga kamar la'alla gobe ne ko jibi ne, amma kuma tun daga farkon duniya har yau ba wanda ya huta a cikinta, ba wanda ya samu hutu. Kowa yana fafutuka ne akan hutun. A cikin fafutukan nan ake tsallakewa a barta. So don haka kada fafutukan ya shagaltar da kai ka ce sai ka gama sannan ka waiwayi Ubangiji. Da zarar ka ga haka, to an samu matsala, ka fada tarkon shedan wanda yake mai girma. Sai dai ka zama cikin irin wayanda Allah ya ce: la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Yace wa ish khaliyan fal hubbu awwaluhu ana wa awsatuhu saqamun. Yace tsakiyar soyayya, duk wani abun da zaka so, in aka je tsakiya zai zama maka rashin lafiya, bi ma'ana zai zama wahala kawai kake akan wannan abu. Wa akhiruhu qatlun, ƙarshen sa kuma kisa. Wa qala akhar, wani ya ce: tawalla'a bil ishqi hatta ashiq falamma istaqalla bihi lam yutiq. Yace tawalla'a bil ishqi hatta ashiq, ya fara da bege har sai ya zamanto ya shiga cikin begen, bi ma'ana soyayyar ta kama shi. Falamma staqalla, lokacin da ya nitso a ciki, bihi lam yutiq, sai ya zama ba yadda ya iya da kansa, shi ma ko yana son ya rabu da son wannan abin ba zai iya dawowa ba. Ra'a lujjatan dhannaha mawjatan falamma tamakkana minha ghariq. Yace ya ga lujja, kogi, teku, zannaha mauja, sai ya tsammani igiyar ruwa ne. Falamma tamakkana minha, lokacin da ya riko da ita, gharik, sai ya nitse. Bi ma'ana mutum ya hango ne abin da yake so, ko wata wacce yake so, ko wani mulkin da yake so, sai tsammanin zai kamo abun don ya hutar da rayuwansa, don ya ji daɗi. Da ya kama abun, sai abun ya shiga bashi wahala, sai ya zama yanzu shi yake tama abun hidima, ko bai zaune bai kwance, ko ina na ta hidima. Ya ce hatta gharik ko kuma min ha gharik, har sai ya zo ya nitse, bi ma'ana ya karar da rayuwan, ya lalata rayuwan akan wannan abun. Ya ce wa dhanbu lahu fa huwa aljani ala nafsihi. Wa dhanbu lahu, kuma laifin nashi ne, shi laifin nasa ne. Fa huwa aljani ala nafsihi, shine ya kansa laifi, shi da ya fada cikin wannan tarko na kaunan har ya lalatar da rayuwansa. Wa qad qa'ata tahta al-mathal, ya ce wannan yana fadawa cikin karin magana, al-mathal sa'ir, cikin karin magana da Larabawa suke cewa: yadaka aukata wa fuka nafakh. Yadaka aukata wa fuka nafakh. Karin magana da Laraba suke, hannunka ya kulla, bakinka ya hura. Wayin za su tsallake teku, kowa sai ya hura ledan shi. Idan aka hura, iska ya cika, sai kuma a kulle bakin, shikenan sai a hau a yi ta iyo. To wani daga cikinsu da ya zo sai ya hura ledan bai cika yadda ya kamata ba, kuma da ya zo kullewa nan ma sai ya yi lalaci, kasala, sai ya kulle sama-sama. Da ya shiga sai iskan ya ta fita kaɗan kaɗan, can sai ya nitse a ruwa. Shine sai suke cewa ya daka aukata, ai hannunka ya kulla, kowa hannunsa yake kulla, bi ma'ana rayuwa kowa kansa yake yi wa, ko ba wanda yake ma wani rayuwa. Ko mahaifinka baka mishi rayuwa, ko 'ya'yanka baka musu rayuwa, wannan kowa kansa yake yi wa. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara rayuwan. Ya ayyuhal ladhina amanu ko la yadurrukum man dalla idza hatadaitum. Allah ya ce akwai wanda kai imani, ku sani la yadurrukum man dalla, duk wanda ya bata ba zai iya cutar da kai ba, idza tadaitum, in ku kun shirya. Kai dai kama kanka, idan baka yi ba kuma ba na wani ba zai amfane ka ba. Annabi dan Annabi Nuhu Girma da matsayin Annabi Nuhu, kasancewarsa farkon manzo, bai yi wa ɗan amfani ba. Matarsa haka, Annabi Lut matarsa haka. So don haka yadaka aukata wa fuka nafak, hannunka ya kulla maka rayuwar da zaka iya, bakinka kuma shi ya hura maka ledanka. Idan kai lalaci ka hura kaɗan, ka kulla sako-sako, so a hanya abin da ya faru, Laraba suka ce ka tomi kanka, laifin naka ne. So wannan su ne abubuwan da ya kawo muna na nuna illar ka je ka kifu. Bi ma'ana duk abin da za ka so, ba a hana son abu ba, amma ka so shi a ƙarƙashin soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki. Za ka iya taka ma abun wuya akan Allah, za ka iya haƙura da abun akan Allah, za ka iya bin Allah Maɗaukakin Sarki a duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya neme ka. Ta wannan ita ce rayuwa mai inganci a duniya, kuma ita ce rayuwa mai inganci a lahira. Duk abin da yawan abin da Allah ya baka, in ba addini a cikinsa, kamar yadda muka karanta kissar sarauniyar Saba'i, Alhudhudu ya ce an bata komai, wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim, amma da ta zo ta ga addini a wurin Annabi Sulaiman wanda bata da shi, sai ta ce rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.